Wane mutum maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwa masu kallonmu, masu sauraronmu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwaya ta farko ta Warsh Annafi min tariqi Lazraq, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya, sai ɓangare na biyu bayanin ayoyin da za mu karanta insha Allahu ta'ala a dunkule, sai ɓangare na uku bayanin wasu daga cikin hukunce-hukunce na riwayoyin guda biyu tare da tajwidin su. A yau a tare da ni akwai arammomi guda biyu. Aramma na farko shine Abdulmajid Abdulrashid, wanda shi zai mana karatu da riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazraq. Sai ɓangare na biyu, sai aramma na biyu shine Abdulrahman Ahmad Thalith, wanda shi zai mana karatu da riwaya ta Hafs an Asim. Na'am, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Wannan ita ce riwaya ta Warshi Annafi min tariqi Lazraq wadda muka saurara daga bakin Aramma Abdulmajid Abdulrashid. A yanzu za mu saurari karatun Alƙur'ani da riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya daga bakin Aramma Abdulrahman. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين ينادونك
إن الذين يغضون أصواتهم.
يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim wadda muka saurara daga bakin Aramma Abdurrahman. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad manzan Allah ne, a tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Shi a nan Muhammad mubtada ne, rasulu khabar na mubtada marfu'un wa alamatu raf'ihi الضمة الظاهرة على آخره وهو مضاف والله مضاف إليه مجرور بالإضافة. والذين معه أشداء. كما رسول الله wannan duka ya tattaro duka siffofi da ababe da suka shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda malamai suka yi bayani. Wallazina ma'ahu ashidda wa alal kuffari, waɗanda suke tare da shi wato sahabbai kenan, masu tsanani ne sosai akan kafirai. Amma ruhama bainahum, a tsakaninsu kuma akwai tausayi da rahama tsakaninsu. Shi yasa kamar yadda dalilai suka zo da hadisai, sahabbai yayin da suke kai komo tsakaninsu zaka ga suna barkwanci da wasa da sauransu, ba ka taɓa sanin ma cewa sahabbai ne. Amma yayin da aka shiga fagen dama, fagen yaƙi, a lokacin za ka san ko su suwane ne sahabbai, saboda ba sa wasa ko kaɗan akan abin da ya shafi yaƙi, suna waje-waje da kafirai. Shi yasa Allah ke cewa ashiddawu alal kuffar. Wannan gaba wato wasu ayoyi sun yi bayanin ta, adillatin alal mu'minin a'izzatin alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im, can cikin suratul ma'ida. Tarahum ruk'an sujjadan. Sannan bayan haka wannan gaba hadithan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ƙara bayani akan wannan gabar na wannan aya da manzo Allah ke cewa mathalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. Wato musulmai tsakaninsu da muminai yasu yasu wajen soyuwa, son junansu da kuma tausayawa junansu, kai ka ce jiki ɗaya ne. Yayin da jikin mutum wata gaba tashi take fama da lalura, ko da yatsa ɗaya ne misali, ko ido ne ko kunne ne, to za ka ga baki ɗaya abin nan sa'irul jasad ɗin gaba ɗaya, abin da gangan jikinsa ɗin, za ka ga gabaki ɗaya lalura ta kama shi ko zazzaɓi ta sanadiyan gaba ɗaya kawai. To haka ya cancanta musulmai su kasance. Yayin da mutum ɗaya ya shiga cikin wani kunci, to dukkan sauran musulmai ya kamata su tsaya masa, su nuna cewa suna tare da shi. To wannan shine abin da ya kamata mu kasance ya mu musulmai. Shi yasa a wani hadithi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan. A mumini da mumini kamar wani sashi, kamar wani gini ne wanda sashen sa yake taimaka ma sashi. To saboda haka muminai dai ana so kowane lokaci su kasance masu tausayin juna, amma idan aka je fage na yaƙi ko kuma ana tattaunawa da kafirai, to nan babu wasa. Za mu je hutu na rabin lokaci, yayin da muka dawo za mu ƙarasa bayanin waɗannan ayoyi da muka karanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.